Yanzu wanda shine zamani ya zo da shi a yau, aka fi maganganu a kai, ko kuma ake neman hukunci a kansa, ko kuma ma wasu suke yin gaban kansu ba tare da neman hukunci wajen malamai game da menene shari'a ta yi game da wannan ba. Saboda Abdullahi Gwandu rahmatullahi alaihi ce qad qila tuhdathu li aqwamin aqdiyatun bi qadri ma ahdathu, sai ce khuzza ka mizana. Gwargwadon yadda mutane suka zo da abu na zamani ko wani abu na hukunci, to gwargwadon irin hukuncin da za a kirkiro ko ta hanyar kiyasi ko ta hanyar istinbadi a fitan musu da hukunci wanda ya daidai da abin da suka zo da shi. An fahimta? Wannan kenan. Shine matsalar abin da ya shafi ɗiban maniyyin mace da ɗiban maniyyin namiji a haɗa ya ba da ɗa. Ma'ana ba ta hanyar wa ba, ba ta hanyar saduwa ba. Me musulunci ya ce game da wannan? Shin ya halatta ko bai halatta ba? An fahimta? Shine matsalar da ya kamata in tattauna ta, sai na manta da ita, wani abu ya ɗauke mu hankali. To sai na ce idan na zo karatu a yau da shi zan fara. To ya kasu kala-kala. Akwai wanda za ka samu mijin ne baya haihuwa, ko matar kuma lafiyarta da ƙwayayen halittanta yana aiki. To kuma gashi suna bala'in son juna kuma suna son haihuwa. To sai ka je ka ga cewa sukan je su siyi maniyin wani mutum. An fahimta? Siya suke gaya. Sai su siyi maniyinsu sai su zuba a mahaifarwa matar, sai ta haifi ɗa, shikenan ya zama nasu. Amma dai ba wai ɗanwa ba ɗan mijinta ba ne, tunda ba maniyinsa ba ne. Maniyin wani aka ɗebo aka zuba a mahaifanta, ta reni cikin har ta haifi ɗan, shikenan sai ya zama ɗansu. Kun fahimci wannan? Ana yin shi sosai sosai fiye da yadda kake tunani. Ko kuma akwai matsala game da mahaifar macen, amma dai za ta iya ɗaukan ciki, amma ɗan cikin ba zai zauna ba. To sai aka ɗauki maniyin namijin da macen, sai aka ɗauka sai aka saka a wani guri don ya ba da wa, don ya ba da ɗa. An fahimta? Wannan na kakkasa muku shine don ya ba da ɗa. Ko kuma a ɗauki maniyin wanda ya mutu. An fahimta? Mijin ya mutu, sai a ɗauko maniyinsa sai a sake zubawa a cikinta. Kasa ana yin haka, kuma zai ba da wa? Zai ba da ɗa. Duk wannan musulunci sai da ya classify nasu kuma ya musu hukunci gwargwadon yadda yake. Ko kuma ma a ɗauki maniyin macen da namijin a ɗauka sai a zuba ta a cikin wata dabba, sai dabbar ta ɗauki cikin, sai a fitar da yaro daga wannan. Eh sosai, a saka a cikin mahaifar dabba. Ai ajiya kai aka yi, ana yin haka. Shi ma malamai sun yi magana game da hukuncinsa. To na farkon ya haramta, shine ɗiban maniyin wani namiji, a ɗebi maniyin wani namiji a zuba a cikin mace saboda mijinta baya haihuwa, ƙwayayen haihuwarsa ba sa aiki. An fahimta? Sai aka zuba a cikin matarsa. Ko kuma miji ne baya haihuwa, sai a nemo ƙaninsa, sai a ce ya ba da wa, za a ɗiba maniyin ƙanin mijinta sai a zuba mata, sai ya ba da ɗa, sai a haifa masa ɗansa, ya ci gaba da renansa a nashi tunanin ɗansa ne. Kun fahimci abin da kyau? To wannan kaɗa'an haramun ne, kuma wannan ɗa ba za a nasabta shi ga wannan uba ba, tunda ba maniyinsa ba ne, kuma sunan ɗan ɗan zina. An fahimta? Zina ce ko da ba ta hanyar saduwa ba, amma ɗan ɗan zina ne, sai dai yawa ya nasabtu zuwa ga mahaifiyarsa bisa faɗin Allah. Allah ce in hunna in ummahatuhum illa la'i, Allah ce waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Allah ce mahaifansu face ba kowa ba ne face waɗanda suka ɗau cikin su ne suka haife su. Haka tunda uwar ita ta ɗau cikin ta haifa, ba uban ne ya sadu da ita ba ko aka ɗauko maniyin, to wannan yaro ya zama ɗan zina kuma ba ɗan mutumin ba ne. Da haka hukunci na cewa ba ɗan halal ba ne ya hau kansa.
Kwanan nan an yi wannan abin a nan Abuja, a nan Asokoro. Har yanzu ana gaya min cewa har yanzu ana nan ana rikicin. Yaro ne ɗan shekara 17. Su wa'innan ma'aurata Allah ya ba su dukiya fiye da nake tunani, amma Allah bai ba su yaya ba. Ka san irin wannan ya fi ƙona rai. Ga kuɗi ba masu cin kuɗin. An fahimci abin da kyau, yana da zafi a rai. To a wannan babin sai suka fara tunanin ta wani hanya za su iya samun mu kansu da mafita ta fuskan su samu ta, tunda suna kwaɗayin ɗa. Sai suka samu wani yaro ɗan shekara 17, aka je aka yarjejeniya da iyayensa, suka ce za su siya masa gida, za su siya masa mota, sannan ya nemo duk macen da yake so a duniyan nan, duk za su iya ɗaukar nauyin auren masa da wannan. Sannan bayan ga gida, sannan za su ba shi jari mai ƙarfi na miliyoyin kuɗi. Amma suna so ya ba su kyautan wa maniyinsa a zuba a cikin matarsa ta haifa musu da yaron. To sai ya yarda, sai ce a to wannan dama ce mai girma. To muka yi mafarki ma mu zubar da shi a banza, bare ga dama. An ce a nan Abuja abin ya faru. Wata tana nuna min har hoton jariran da aka samu. Aka ɗiba mani, aka je aka zuba a cikin wa, a cikin mata, mani ya ba da 'yan huɗu. 'Yan huɗu. Malam ta ɗauki ciki ta haifi yara wa biyu maza biyu mata. Suka dinga renon yara, suka dinga renon yara. Shi kuma yaron yanzu ya ɗan fara mallaka hankalin kansa. A sai aka fara zuga shi, wannan fa yaran fa naka ne. A koko nashi ne mana, yaran naka ne. To amma su suna claiming ai siya suka yi. Yaron nan ya dinga bibiyar su fa, shi fa a bashi yayin shi. Suka ce ai mun biya ka, ko ba kun fahimta, mun biya ka, baka da dama da zaka fito ka zo ka ce baka yayanka. Wannan yara namu ne halak malak, amma fa a tunaninsu. To saboda haka rikicin har yanzu ana na ana yi, aka ci ba a gama ba. Shi yanzu ya dawo ya ce kusan ya fasa cinikin da aka yi.
Ala, amma kasan in za a yi bincike mai tsanani, in zai har ma za a yi aje a yi DNA, ƙarshe yaron zai ci nasara.
A zai ci nasara mana, tunda yaran shi ne, kuma yaran duk suna gama da shi, duk suna gama da shi. To amma wai tun da siyar da mani yayi, to kawai shi akwai wani a ƙasar Turai ya ce shi bai san adadin yaran da yake da su a duniya ba. Aka ce me yasa ka faɗa haka? Ya ce saboda business yake da maniyinsa. Ya ce siyar da ita yake yi. Ya ce akwai gurare da yawa da suka je an sami yara da yawa, ya ce dukansu ta tsatsansa ne, saboda kawai shi harkar shi kawai samu kuɗi. Da haka in ya je duk wanda ke kamar yadda kake gana aka yi donating ɗin jini, to haka mutane suke bayar da maniyinsu marasu wanda suke fama da matsala ta rashin haihuwa. Abinda domin ka san shi matsala ta abin da ya shafi rashin haihuwa wace cuta ce wanda kai ba za ka san da shi ba sai wanda yake cikinta. Wata damuwa ce wanda kai baka iya filinta sai wanda Allah ya jarabta da wannan. Kuma yanzu abin da kyau? To shi yasa a wani lokaci za ka riƙa tunanin, to wai ma ya za a yi mutum ya iya yadda har hakan ya kasance, je wai a ce wai a sa ko su je ko a je a inda aka haifi jariri a ce wai ta je ta siyo jariri har siyarwa, tunda akwai many baby factories to Yawwa, sai ya je siya da kuɗinsa, da tsada za suke siya, ko kuma a je a sato su mai da shi dan su.
A yi adopting ba.
Kuma shi ya san ba shi ya haifa ba, uwar ta san ba ita ta haifa ba, amma suna alfahari har a lahira su ɗansu ne. To amma kai a tunaninka kai ba za ka iya ba, saboda me? Kai Allah ya baka, saboda kana tunanin wannan ya za a yi renon ɗan wani. Shi kuma yana ganin cewa akwai wani filin da yake ji a ransa wanda har sai kan sa musu depression ta fuskan kusan zautuwa ma, komai za su iya yi saboda su samu yaya. To shine wasu ke zuwa su sami irin wannan, sai a ce to tunda matan lafiya lau take, to wance ba da maniyinsa an siya a zuba a cikin matan ta haifi yaro, shikenan. Amma shi fa an mai iyaka da wannan yaron ba nashi ba ne, tunda ya riga ya siyar. To musulunci kaɗan an bai yarda da wannan ba, haramun ne, saboda lalata nasaba ne. An fahimta? Kuma danganta yaron ne zuwa ga uban da ba nasa ba. Wannan ne dalilin da yasa ayan nan ta cikin Suratul Ahzab ta sauka, wanda aka yi ibtalit tabanni, Aka rushe da'awar tabanni akan Zaidu bin Harisa. Ai kun san cewa ake mishi Zaidu bin Muhammad, kuma asali bawan manzo Allah ne. Annabi yana son sa fiye da yadda kake tunani. Annabi ya yanta shi, ya mai da shi ɗansa na cikinsa. An fahimta? Saboda a aƙida ta Larabawa ta jahiliya, za ka iya ɗauko yaro ka mai da shi ya zama ɗanka na cikinka, ya zama nasabanka ba ta da kai ka haife shi ba, amma kuma ya zama kamar ɗanka ne. Ma'ana ko menene ya sha zai iya zama hukunci daga ɗanka, shi ma wannan ta shafe shi. To jahiliya haka suke yi. To Allah kuma baya son wannan, saboda ana so kowanne ya zama yana da nasaba da babansa ne. An fahimci abin da kyau? To sai ya zamana cewa ya za a yi a rusa wannan ɗabi'ar ta jahiliya? An fahimci abin da kyau? To sai Allah ya wani hukunci da kowa sai da ta girgiza shi, wanda in ka kalli hukuncin baka ga ƙarshen ba, za ka ce wannan aibu ne ga manzon Allah. Shine annabi sai ya tashi ba tare da annabi ya san me Allah zai hukunta ba, sai daga baya. Zaidu kuma sai ya zo yana son Zainab da aure, Zainab bintu Jahsh, wanda muna sani cewa matan manzo Allah ce, amma kafin annabi ya aure ta, Zaidu shi ya farawa. Annabi ne da kansa ya tafi je neman wa Zaidu auren. Da ya je neman masa auren, ita wannan Zainab ɗin ta ce ba ta son Zaidu a tafau, iyayen ma suka ce ba sa so. Ko kaga lamari ya ɓaci, a ce yarinya ba ta son ka, iyayenta ba sa son ka, to ka gudu kawai, ko ba haka ba? Abu ya ɓace. Shi kuma yana son ta, ita kuma dalilin da yasa ba ta son sa saboda kasantuwar da bawa ne aka yanta shi, ita kuma ya ce tana da daraja, kuma tana da gidan masu daraja ce. Sun yi hukunci, sai Allah ya saukar da aya: wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dhalalan mubina. Bai kamata ga mumini da mumina in Allah ya ce ai kaza, kowa ya ji cewa yana da nashi ra'ayin. Ra'ayin Allah ya fi na kowa. Da aka Zainab ki yadda zai da aure ki, ita ba tare ta san me zai biyo baya ba, amma Allah ko ya ce ko ta yadda. Kaga anan zahiri zaka to musulunci ya yadda da auren dole kenan. Kun fahimta? Kaga a zahirin wannan ayan kusa ai auren dole za a mata tunda ba ta son shi. To amma bari ku ji, ta yadda tunda Allah ne ya yi magana, ta yadda aka yi auren. Da aka yi aure, to kai zai da kullun sai gori ake maka. Kullun in ya zo gida baya samun farin ciki, gori take masa cewa ta fi shi daraja, in ba kaddara ba ba abin da zai sa ta aure shi. Wannan abin kuma yana damun sa a rai. Kullun yana hanyar gidan manzo Allah kai kara. Manzo Allah ya ce je ka yi haƙuri. To daga nan anan kuma sai Allah ya bayyana wa manzo Allah abin da zai faru. To daga nan ne annabi sai abin ya dame shi a rai. Allah ya ce to Zaidi zai saki matarsa. Za a zo matakin da Zaidi zai saki matarsa, kai manzo Allah kai zaka aure ta. To annabi bai taba ɓoye wata gaskiya baya so ta fita ba sai wannan. Ga ta dai aya ce, amma annabi ya ɓoye ta, ya ki faɗa wa kowa. Hukunci ne na Allah, amma annabi ya ɓoye ta. Yasa za ku ji aya sai Allah ya faɗa: wa takshan nasa wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdihi. Kana ɓoye abin da ke ranka wanda ka san Allah sai ya fasa shi. Wa takshan nasa, kana tsoron mutane, Allahu haqqu an taksha. Allah shi ya fi cancanta ka ji tsoronsa ba mutane ba. To duk ran da Zaidi ya zo gidansa ya ce zan saki mata na, sai annabi ya ce dan Allah ka rufa ma asiri ka sake ta. Saboda ya sai da ya sake ta akwai abin da zai faru. Sai ce kaje ka yi haƙuri ya Rasulullahi, ta bin kaza, ta bin kaza, kan bandi za a riƙa faɗa ba kaza. Ya ce kaje ka yi haƙuri. Kuma annabi bai taɓa kiran Zainab ɗin ya ja mata kunne ba. Saboda me? Ya san me zai biyo baya. Kawai wata rana kawai sai Zaidi ya zo ce wa Allah na sake ta. Yana faɗin na sake ta kawai sai Allah ce zawwajnaka, mun ɗaura maka auren ba wali ba kowa ba neman izinin kowa, mu ne muka ɗaura daga saman bakwai. Kaga ma ba wani jira ɓata lokaci. Allah ya ce ga yawa Zainab daga yau ta zama atakka, je ka ɗauko ta daga gidan Zainab ta da gidanka, muga duk me ya isa ya faru a garin. Shikenan aka yi haka sai ta da gidan manzo Allah. Zai da kuma ya haƙura da ita. To menene hikima haka? Saboda a lokacin da ya aure ta sai mutane suke cewa annabi ya auri matan ɗansa. Sai Allah ya ce ba ɗansa ba ne, Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Yace wa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Shi manzo Allah ba baban kowa gane, walakin rasulullah, manzo Allah ne. Ai ba annabi ne ya haifi Zaidin ba. Da haka daga yau ma ka ku ƙara ce mishi Zaid bin Muhammad, Zaid bin Harisa sunan shi. Sai aka lalata wannan wa tunda ai dama tunda Zaid ya aure ta, kaga ai ya halatta ka aure matan ɗanka ne. Idan ɗanka ya saki mata, zaka aura? An fahimci abin da kyau? To yanzu tunda ba ɗansa ba ne, annabi zai iya aure. To haka sai aka rushe wannan ɗabi'a ta jahiliya cewa in ka ɗauko yaro ya zama naka, ko da ba kai ka haife shi ba, ba za ka auri matarsa ba ko? To sai aka ce to wannan ba ɗansa ba ne kuma zai iya aurenta. Sai aka rushe wancan tabanni ɗin, sai ya zamana cewa Allah baya son wannan tabanni, mutum ya ɗauko ɗa ya nasabta shi. To shine muhallin shahid ɗin a cikin wannan darasin namu, cewa ka ɗauko ɗa ka nasabta shi zuwa gare ka alhali ba naka ba ne, ko kuma ɗan ya nasabta zuwa gare ka ya riƙa amfani da sunanka. Wannan laifi ne babba a wajen Allah. Bayan yana da wa Allah ya ce fa in lam ta'lamu aba'ahu, idan ba ku san iyayensu ba, to fa ikwanukum fid din, yan uwanku ne a addini. Amma kowa a kira shi da sunan babansa, ko da ɗan riko ne, in ya zo gidanka a kira shi da sunan babansa ba da sunanka ba, ba zai biya da sunanka ba har abada. A matarka za ta yi amfani da sunanka inda buƙata ya kama, kamar asibiti, dole in matsala ya taso kai za a kira. An fahimta? Ba da ba sunan babanta. Amma idan an tashi wani abin da bai zama dole sai da sunanka ba, da sunan babanta za ta yi amfani. Ana ma tana amfani da sunan mijinta ne saboda cewa idan matsala ya tashi mijinta za a nema bawa ba babanta ba. To mu koma kan maganar mu. Da haka amfani da maniyi zuba na wani mutum wanda saboda kasantuwar shi baya haihuwa a sa a cikin matarsa na wani mutum, wannan haramun ne. Amma idan ya zamanto shi ɗin yana haihuwa, ƙwan halittansa yana iya yin aiki ya ba da ɗa, ita ma yana iya, amma ba sa so cikin ya shiga jikinta ko kuma wani abu makamancin wannan, ko kuma a'a yana da wata lalurar da ba zai iya kaiwa ga saduwa da ita ba, to ya halatta a ɗebi maniyinsa a zuba awa a mahaifanta dan ya ba da ɗa. Wannan ɗan nasa ne har abada kuma na halak malak. An fahimci abin da kyau? Ko kuma a ɗiba maniyin nata da nashi saboda kasantuwar ƙila mahaifanta na da matsala ta yadda duk cikin da za ta yi zai ɓare saboda mahaifanta baya da ƙarfi. Wasu akwai masu wannan lalura, za ta yi ɓari ya kai so 10, duk na yara take bari, duk in ta yi ciki sai ta barar da shi. To a nan ya halatta a ɗiba maniyinta tunda ita matarsa ne, a ɗiba maniyinsa a zuba a wani kwalba kamar yadda suke yi, ya ba da ɗa kuma ɗansa ne, ya halatta. Test tube baby ko? To kun ji sunan wai test tube baby. Wannan muna ji saboda na ma'aurata ne, an ɗiba na mijinta, an ɗiba na ita maniyinta, sai aka saka a wani guri sai ya ba da wa ɗa. Ɗansu ne kamar yadda kowane ɗa yake ɗan babansa da mamansa, saboda maniyi ne nawa na ma'aurata. Wannan ya halatta. Kun ji wanda ya halatta kenan ko? Sai na matacce, ta auri mijinta kafin me a kai ga wani mataki sai ya mutu bayan sun tare da sati 2. Yanzu ne ya aure ta kawai sai bayan sati 2 sai ya mutu. Sai ta yi bakin ciki game da mutuwanta, sai aka duba kuma a gabata da ciki, kuma ta yi burin ta samuwa ɗa da shi. To a wannan mataki sai wasu suke amfani da hanyar ɗiban maniyyin wa mamacin sai a zuba a cikinta sai ya ba da ɗa gare shi, gare ta, ya halaccinsa. Yanzu kamar Isra'ila, sojojin nan da ake kashewa a Gaza, sojojin Isra'ila, wata majiyar ta ce Isra'ila tana kwashe duk gawawakin sojin da aka kashe mata, tana zuwa tana ɗiban maniyin wa'innan sojojin tana zubawa a wani guri saboda su samar da wasu sojoji nan gaba. Kaji abin da take yi. Ka san ba su da wani yawa a duniya. To amma wannan da aka zama madadin su yi hasaran su, to kowanne, to yanzu an ce ma abin da ya ɗauke hankalinta da yaƙin da ake tsakanin da ita ya kasanta. Yanzu ba mata da lokacin da za ta iya yin wannan, amma dai an aje gawawwakin saboda hare-haren su Hizbullahi da Hamas ya yawaita. Dan ko jiya ma ko yau ne Hizbullah ta tarwatsa wani barikin sojoji na Isra'ila. To kaga to sai suke amfani da wannan. To lokacin da suka fara yaƙin suna cin nasara, to hankalinsa a kwance ki sai suka fara ɗiban gawawwakin. To yanzu kashe-kashen da ake musu yayi yawa, to yanzu ba su da natsuwar da za su iya yin haka. To wannan hanyar ta fuska, mu koma kan maganar mu, shine ɗiban maniyin mamaci A zuba a cikin masarsa. Ya halatta ko bai halatta ba? Yana iya wa, is possible. Ya halatta ko bai halatta ba? Sau nake ji ra'ayinku.
Bai halatta ba saboda yana mutuwa ta shiga.
Yawwa. Ka ji wannan magana, amsa ce mai kyau, direct. Bai halatta ba saboda mutuwan shi ya yanke aurenta da shi. An bayyana? Mutuwar ya yanke wa ta shiga kuma wa ta kaba. Don haka ɗiban maniyin a sa mata bai halatta ba. An fahimta? Yawa, bai halatta ba. Saboda wannan mutuwan auren ya mutu. Mutuwan da mijin ya yi, to aurenta ya mutu. So da haka malamai suka ce bai halasta ba. Da haka bai halatta a ɗiba maniyin mamacin ba a zuba mata don ta samu masa da ɗa. Haka ya tafi ya tafi, shi kenan ta yi wani auren. Sai wanne na faɗa ƙarshe? Eh? Sai na ɗaukawa a zuba a cikin dabba don a samar da ɗa. Wani haram ne. Saboda akwai nau'i na wulaƙanta ɗan adam. An fahimta? Musulunci bai yarda da wannan ba. To shi yasa jama'a, yadda za ka gane tsarkin musulunci kenan wallahi. Kowane addini tun daga kan Yahudu da Nasara ba wadda suka tattauna halascin wannan ko rashin halascinsa sai musulunci kadai. Kuma ka duba yadda musulunci ya biyo sai kiyaye alfarmar kowane ɗan adam. An bai ci abin da kyau, amma kowane addinai sun bar shi kawai kowa ya abin da ya ga dama. Mu musulunci sai ce a'a, zai duba abin ta fuska kaman haka. To wai na kawo muku su ne fuskokin. To a wannan baban sai a ce to na ma'aurata ne kada ya halatta, sauran kuma wa bai halatta ba. Shikenan. Sauran kuma sai a yi watsi da su. Da akwai wata ƙasa, ba na manta sunan ƙasan, sun yi nisa masu. Da haka za a ga sun fitar da wata bidiyo da ya bayyana yadda suke barin abubuwa na abin da ya shafi maniyin da ake ɗauka na mata da maza, ake sa ake producting yara. Ana producing ɗin yara. Shine ma'ana wai ana tunanin a generation mai zuwa nan gaba, to mata za su daina ɗaukan ciki su yi naƙuda su haifi yara. Amma dai ba dai mu musulmai ba insha Allah. Shine nan gaba shine ma'aurata za su daina kawai idan kana son ɗa, to zuwa za ka yi a ɗibi maniyin ka, a ɗibi maniyin matan ka, a je a zuba maka a cikin wani kwalba. Lokaci bayan lokaci ka riƙa zuwa kana kai ziyara har yaron ka ya sa haihuwa, ka ɗauko kayan ka ka kawo gida. Amma dai matan ka gata na lahiya lau. Ko fahimta? Sun ce akwai yiwuwar duniya za ta koma wannan. Ma'ana yanzu suna advertising ɗin abin ne ta yadda so suke duniya ta karɓi wannan abin nan gaba. Ta amma ina mai tabbatar maka samar da ɗa ta hanyar wannan hanyar to zai zamanto fa akwai illa, ba zai zamanto halittarsa kamar yadda Allah ya halicce su a cikin mahaifiyarsu ba, ta fuskan kaifin basira da yadda suke. Magana wata ta ce in kana kallon za ga kamar yan adam, yan adam kamar ba yan adam ba. Amma ya ci abu da kyau. To wannan ita ce matsalar dama na so in tattauna ta kafin a ce wancan lokaci yayi wancan satin. To da zan koma gida ne sai ya faɗo mu na ce to in Allah ya da mun zo da shi da mu fara. To sai na duba abin da kyau ta mahangen da nake ganin zai bayar da ma'ana ta fuskan yaya za mu karɓi abin a matsayin mu na musulmi. To wannan shine. Allah ta'ala ya mana sabati, ya mana wato ainihin muwafaka cikin lamuran mu baki ɗaya. Sai matsalar shayarwa shine matsalar mu ta gaba. Shine hukumar rida, wanda za mu karanto hadisin Aisha, wanda kuka sha nono ɗaya da shi.